الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. قالوا لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, har suka mutu alhali suna kan kafirci ba tare da Ubangiji ta'ala ya arzuta su dawowa cikin musulunci ba, ba tare da sun dawo sun furta kalmar shahada ba, ulaika alaihim la'natullah, irin wannan la'antar Ubangiji ta'ala tana kansu, wal mala'ikati, da la'antar mutane, da la'antar mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma la'antar mutane gaba ɗaya. La'antar Allah madaukakin sarki ne san su daga rahama, ne san su daga jin kai. La'antar mala'iku shine mummunar addu'a da su mala'iku za su kai musu. Haka idan an ce la'antar mutane ana nufin la'anta wato mummunar addu'a da mutane za su rinka musu. An fahimta ko? Da wannan aya ce waɗansu malamai suka kafa hujja dangane da halaccin la'antar wanda ba mummuni ba, wato la'antar kafirai a jumlace. Mutum ya ce Allah wadaran kafirai, ko Allah tsina wa kafirai, ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai, ya halatta ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta, domin an ce ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan, la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Ga wani kafiri sunan shi wane, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi. Muƙaddara ga wani kafiri sunan sa Bush, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? Yana cikin rububi ne, malamai duk sun yi ijma'i ya halatta. A cikin rububi, a cikin taro, bigiri ta ayi, ba tare da ayyana sunan mutum ba. Amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har alqanut yayi kan waɗansu daga cikin kafirai, ya la'ance su, ya tsitsine musu a cikin sallah. Yana cikin yin haka kan Ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yutuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Aka hana shi la'antar su a cikin sallah. Amma a dinga cikin taro ya halatta, amma an bata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba. Saboda me? Yiwuwar mai yiwuwa Ubangiji ya amsa shi da kalmar shahada ya shiga musulunci. Ko haka zai gagara Ubangiji? Ba zai gagara Ubangiji ba, ma zalika ala Allah bi aziz. Amma idan kana an cikin taro, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wani yana cikin wanda za su mutu akan kafirci kansa, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wani yana cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci, kaga la'antar ka ba za su shafe su. Shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su, akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta. Ina fatan ku fahimta. Kuma hadisi yana da cikin sahih. Da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi kafi ne masa albarka, bai halatta ba. Amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba, Allah lafiya su, Allah wadaran su, wannan ya halatta. Ina fata mun fahimta. Misali mutum ya ce Allah halaka da Amerika, ya halatta ko bai halatta ba? Domin nan gurin ai kai ka ayi ne, ka ayyana kai. A cikin Amerika ba musulmai. A yanzu ma a ƙididdiga tun daga 11 September sai da ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin Amerika. To idan ka tsine wa ƙasar gaba ɗaya ka san kuskure ke. Domin idan ka tsine mata gaba ɗaya har musulmai sun gidan tsaye abin ya shafa. Har waɗanda Ubangiji ta'ala ke sa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musulunta. Amma idan kana yanzu ka bari cikin rubi haka nan ba tare da ka bayyana suna, wannan ya halatta, ba sai ka ce dole wane ba wane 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 wane. Ina fata mu fahimta. Tunda mun fahimci wannan zai mana sauƙi kuma mu fahimci matsala ta biyu, shine la'anul fasik. Ga wani mutum ya shahara da fasikanci ko zina ko shan giya ko neman maza ko sata ko fashi da makami. Sunan sa wani, kuma amma sunan shi mala'ance shi.
Ai tun da mun fahimci wannan, mun riga mun san wannan min babu aula. In ya san to ga wanda yake kafiri ne sirfan an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba, fasiki min babu aula, domin fasiki mummuni ne, mummuni ne mai ayyukan sa, mai ayyukan barna, giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa, shi ma wannan bai halatta a la'ance shi ba. Ga wani mutum mai suna Abdullahi, ana masa laƙabi da Himar, ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya. Idan aka masa bulala rana sa shi giya kawo shi, a yi masa bulala, sai wata rana an kawo shi, sai sahabbai suke cewa Allah da ake ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala. Sai manzon Allah ke cewa la takunu auna lish-shaytani ala akhihi. A wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kuma kai shi tana kan nan uwan shedan ya riga da ya yi aiki fasikanci, kuma kuka la'anci shi, ma'ana kun taimaka shi dan shedan ya ci nasara kan shi, amma kun ku jawo shi daga aikin sa kuna. Ina fata an fahimta. A wata ruwa ya ce da su kada ku la'anci domin yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk da yana ciki, amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai ɓangare na imani tattare da shi, akwai ɓangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gidan. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Wannan uwa ya sanar da ni cewa ba faɗi kwanan wata ba. Ayyun 12 yau Asabar kenan, 12 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijira, 16 kuma ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Haka ne ko? Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al-azab wa la hum yunzarun. Khalidina fiha, suna masu dawwama fiha a cikin ta, ita me? Ita wutar jahannama ko kuma ita la'anta. Domin in ka ce jahannama lamiri bai gabata ba, ba a bace ta ba nan, ba a bace ta ba a baya. Amma idan ka ce la'anta khalidina fiha, ma'ana suna masu dawwama cikin la'anta dai kenan. Idan ka ce jahannama ko ka ce la'anta, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya. Kullu ma lam yulazim al-akhar. Domin in an ce ya dawwama cikin la'anta, ma'ana ya dawwama cikin wuta. Idan an ce ya dawwama cikin wuta, ma'ana ya dawwama yana tsinan ne la'anan ne. Duk dai ma'anar za ta zama daidai. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al-azab, ba za a sassauta musu azaba ba a ranar tashin kiyama, wala hum yunzarun, ba kuma za a saurara musu, ba za a yi musu dako ko jira ba. Wa ilahukum ilahun wahid, wa ilahukum abin bautar ku ilahun wahid shine abin bauta guda ɗaya, Allah wanda baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilah wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim. La ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, ar-rahmanur rahim, shine ar-rahman wa mai jin subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin wani hadisi cewa ar-rahmanur rahim yana ɗaya daga cikin wato la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim yana cikin ismul azam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku, yana cikin suratul baqara, yana cikin ali Imran, yana kuma cikin suratul taha. Wani cikin magabata ya ce da na leƙa na lalubo sai na maimaitu a bakara da ali Imran da taha shine al-hayyul qayyum. A cikin suratul baqara Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil cikin suratul taha wa 'anat al-wujuh lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da al-hayyul qayyum wato ismullahi al-azam. Da cikin hadisi wancan ya tabbata cikin hadisi wannan ya tabbata wani hadisin daban ismullahi al-azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta al-mannan badi'a as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a cikin wanne za mu tabbatar, wanne za mu kore? Shi ne malamai suka ce tun da dai duk sai idan an bi sanadin hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowane ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al-azam, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa. In kai addu'a za a biya buƙatar addu'a da ka roka, matuƙar ba a samu wani mani min al-mawani na ijaba ba. Domin ta iya wa ka cika sharuɗan karɓar addu'a amma a samu wani mani, wani abin da ke hana ansar addu'a.
Kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya. Ina fata ku fahimta. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim. Yalla.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض مسخر بين السماء والأرض لقوم يعقلون.
Dan kuma bai kaɗan wasu sahabi al-musakhkhari.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ubangiji ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai da kuma ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawar dare da yini. Wani lokaci dare ya tsawo, yini ya zama gajere, wani lokaci yini ya zama gajere, dare ne sai ya tsawo. Akan samu wannan bambance bambance dangane da bambancin yanayi a cikin yanayi na shekara. Wal fulkin lati tajri fil bahr, da kuma gudanar jiragen ruwa waɗanda suke gudana a cikin tajri allati tajri, waɗanda suke gudana fil bahri, wato ainihin a cikin teku, bima yanfa'u nasa, da irin suna ɗauke da abin da ke amfana mutane. Su ɗauko kayan abinci daga wannan gaci zuwa wancan gaci, daga wannan gaba zuwa wannan gaba, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Su ɗauki kaya waɗanda suke masu yawan gaske, masu nauyi, wani lokaci a musu lodin motoci, wani lokaci a musu lodin kayan abinci. Daga wani jirgin ruwa an yi wata 6 ana lodi, wani wata 3 ana lodi. Lallai cikin gudanar waɗannan jirage masu ɗauke da irin waɗannan kaya na nauyi a kan teku ba tare da sun nutse ba, wa ma anzalallahu, da irin abin da Allah ke saukarwa kuma minas sama'i daga sama, min ma'in na ruwa, wanda da shi ne rayuwar dukkan halittu take tun daga ɗan adam har yanzu ga tsiro da ke fitowa cikin ƙasa. Wa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, kaga Ubangiji ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta da shi wannan ruwa din. Wa bassa fiha min kulli dabba, kaga ya daidaita fiha a cikin ƙasa min kulli dabba, dukkanin nau'in halitta ma abuciyar tafiya a ban ƙasa. Wa tasrifin riyahi, haka caccanjawar iska, wani lokaci iska daga gabas da yamma, wani lokaci daga yamma da gabas, wani lokaci gabas maso kudu da yamma maso arewa, wani lokaci gabas maso arewa da yamma maso kudu, wani lokaci iskar ta taho da girgije, wani lokaci kuma ta har haɗa shi bayan yana wawware, wani lokaci ta rarraba shi bayan yana haɗe, wani lokaci kuma ya kasance iskar ta rahama ce, wani lokaci ta azaba, shi ne tasrifin riya, caccanjawar iska. Wa sahabil musakhkhari bayna samai, da kuma samuwar as-sahab, wato girgije al-musakhkhari abun horewa, bayna samai wal ardi, a tsakanin sama da ƙasa. Wato ba a ƙasa ne wani abu ke riƙe da shi ba, daga can sama kuma babu wani abin da yake daure da shi. Ubangiji ta'ala ya hore shi ke tafiya a tsakanin sama da ƙasa. Shi ne bayna samai wal ardi la ayat, samuwar kowace ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi ne li qaumin ya'qilun, ga mutanen da suke hankaltar al'amura. Sun san babu yanda za a yi ɗaya daga cikin wannan ya gudana da kanshi ba tare da Allah ya gudana da shi ba. Halittar sama, halittar ƙasa, manyan-manyan ayoyi ne waɗanda ya kamata ɗan adam ya yi izina da su wajen samuwar Ubangiji da kuma cancantar Allah ɗin abun ta masa cikin. Dan ya ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Haka cancanjawar dare da yini, sabanin wani lokaci wannan ya zo, wannan ya gadarta, wancan ya gadarta, wancan ya zo, da kuma wato.
Ainihin jiragen ruwa da suke gudana, idan ka ɗauki ƙwayar gero guda ko ƙwayar wake guda ka jefa ta a cikin ruwa, za ka ta nutse, amma ga jirgin ruwa da ke ɗauke da motoci da buhunan shinkafa a farko bai nutse. Lalle akwai aya a cikin waɗannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Waɗannan dukkanin su ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah wajen gudanar da duk waɗannan ababai da aka zana shi kaɗai, tun da ku shi kaɗai da ta ai masa bauta. Sai Allah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andada, akwai waɗanda suke riƙar min dunillahi ko ma bayan Allah wani wanda ba Allah ba a matsayin andada, kishiyoyi ga Allah. Al-andad jam'i ne na an-niddu, an-niddu kuma shine an-nazir wal masil, sanya ma Allah kishiya wanda za ka rinka roƙon shi abin da ba a roƙon kowa sai Allah. Ka rantse da sunan shi bayan ko da sunan Allah kadai ake rantsewa. Ka rinka yin magiya da sunan shi bayan da sunan Allah kadai ake yin magiya, a ce ba ni kaza dan Allah. To akwai waɗanda suke riƙanyawa, suke sanya ma Allah kishiyoyi, yuhibbunahum, suna ƙaunar su, ka hubbillahi, kamar yadda suke ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su suka kowa tsananin ƙauna ga Ubangiji su subhanahu wa ta'ala. Wajen yuhibbunahum ka hubbillah ana masa fasara guda biyu, ko kace suna son waɗannan kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah, ma'ana soyayya su suka raba gida 100, 50 suka baiwa Allah, 50 kuma suka baiwa waɗannan da suka bayar kishiyoyi ga Allah, shine yuhibbunahum ka hubbillah. Waɗansu malamai kuma suka fassara su da cewa a'a, yuhibbunahum ka hubbillah ma'anarsa suna ƙaunar su irin ƙaunar da bai kamata a yi wa kowa ita ba sai Allah, ka mahabbatin lahi, ka mahabbatin mu'minina lillahi, kamar irin ƙaunar da mummunai ke wa mummunai ɗin suke wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, irin da ce waɗancan su kuma suke wa waɗansu kuma kar suka jingina su ga Allah. To amma dai fassara farko ta wasu kawai, wato kafirai da suka rinka bauta wa gumaka tun na lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar Allah, amma sun raba wani ƙaunar, suka raba rabi suka ba gunki, rabi suka baiwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine duk wani hukumar billah. Amma su mummunai abin da yasa suka yi fice shine jumla ta gaba, wallazina amanu ashaddu hubban, su kan mummunai ƙaunar su gaba ɗaya tana sama da ƙaunar su suke wa Allah, tana sama da ƙaunar kowa a duniya. To da wannan dai imani yake cika, ina fata an fahimta. Wato kaga ashe ba wai ana zargin masu shirka ba dan cewa ba sa san Allah, har ma suna rantsuwa da sunan shi, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Da haka suna rantsuwa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka roke shi. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, suka roke shi subhanahu wa ta'ala, a ce suna ƙaunar shi, suna roƙon shi, kuma sun yadda shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halitta sama da ƙasa, za su yi duk mallakar Allah ne, ba wanda ya halitta sama da ƙasa sai Allah. Inda za ka ce da su liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ƙasa da sama mallakar waye, za su yi yaquluna lillah. In ka tambaye su man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, waye ubangijin al'arshi mai girma, za su ce da kai sayaquluna lillah. Idan ka ce da su man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai yake hannunsa a sama da ƙasa, mulkin komai yana hannunsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, yake ba da tsaro dan kar a cuci bawa, amma shi in zai kama bawa da azaba ba wanda ya sai baiwa wannan bawan tsaro.
Shine yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah, dan za su ce Allah ne. To kaga nan gurin wato ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar shi, amma sai suka ɗauki wani haƙƙi na Allah sai suka bai wa waɗansu waɗanda suka mai kishiyoyi ga Allah. An gane ko? Suka bai da kishiyoyi ga Allah. In ka ce waɗannan da kuka bai kishiyoyi ga Allah, da Lata da Uzza da Manata, suna kashewa suna rayawa, zan ce ba sa kashewa ba sa rayawa. To me yasa kuke roƙonsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah? Sai su mu ba su muke roƙo ba kai tsaye, duk da a zahiri su muka roƙa, amma a fakaice Allah muka roƙa don su kusanta mu da Allah. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wato ba abin da yasa muke bauta musu sai don su kusanta mu zuwa ga Allah. Ai mun san su ba su da komai. Wannan ita ce babbar shubhar su. Suka ce gunki da aka sassaka da katako ko aka yi da dutse, ai baya sabo, baya zunubi. Ni ko dan adam ina sabo ina zunubi, da datti na bai kamata in roƙi Ubangiji ba. Ga ni cikin datti cikin sabo ko yanzu dan me zan roƙi Ubangiji ina da sabo? Amma bari in roƙi wanda baya da sabo, shi ne yake da ahaliya ne ya roƙi Allah. Wato yi abin nan da wasa yake cewa Allah ba ku mu samu, ba na yau shi ba zai roƙi Allah shi kadai ba kai da shi, wai Allah ya ba shi ya samu. To ba ka wani kai sai kai ba ka samu, ba sai an ba wani ba kai ka samu da wajensa. Ma'ana kamun kafa kenan, shi ne wasila ta wasu. To wannan ita ce shubha dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa, tun daga kan waɗanda suka riƙe waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar a Kirista suka riƙe Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙe Uzairu, har zuwa wanda suka riƙe mala'iku. Sun suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi, mala'iku la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ta haka bari mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan za su ce ai ba sa kashewa ba sa rayawa. To amma dai idan an roƙe su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kenan tsakanin biyu? To wannan ko shine ainul khata, kuskure. Don abin da ake buƙata ka bauta ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kuma abin da ake buƙata ka tsantsanta kaunarka ga Allah, al-mahabba ya kasance ta Allah shi kadai. Duk wanda zaka so to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar ta ce Allah ta gaba ɗaya. Za ka so waɗansu al'amura waɗanda Allah ya yi izini ka so su, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amura yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce, wannan shi ne hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to ya yi kai. An gane ko? Shi ne ma'anar wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Za ka fahimci wannan idan ka haɗa alaƙa tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gaɓar magana ɗin ta dace da abin da muke magana a kai. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون وما لنا من شافعين ولا صديق حميم. Sai wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, matsalar rantsuwa kenan, dan ta fi wallahi ta fi billahi gaske. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin ƙasa mabayyani. In zuwa sauwiku, yayin da muka rinka daidaita ku, su a cewa magana allolin su ko kishiyoyi da suka sanya wa Allah, yayin da muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin da ubangijin halitta. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine idh nusawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al-mujrimun wa ma lana min shafi'in. A hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce ya yi laifi ba, matuƙar Allah ne masa izini ya so wannan abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jari, duk waɗannan Allah ɗabi'antar da kai ka so. Amma kar ka yadda son su ya kasance ya kera san Allah. An gane ko? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda ɗabi'ar ɗan adam yana son su. Ba ɗan adam da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikin su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa Iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. In ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya san muna son waɗannan ababen, iyaye, ya'ya, yan uwanka yayye ko kalle, sannan sauran dangi, sannan kaza, sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk waɗannan kowa na son su. Amma in ya kasance ka kaunace su sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah, sama da yadda kake ƙaunar yaɗuwar addinin musulunci a ban ƙasa, in wannan halin ka ne, fa tarabbasu, to ka jira ka ga me zai faru daga baya, hatta ya ce Allah bi amri. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a ɗora maka shi, an baka izini ka so, amma kar san su ya yi daidai da san Allah ba da san har san Allah yawa. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane muhimmancin hakan. Kana son mahaifinka sai maka umarni, umarni da ya saba wa na Allah. To a nan za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana son matarka sai ta baka doka da umarni, ta ɗora maka waɗansu larurori na rayuwa, wanda idan har za ka biya mata buƙata kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah, to a nan za a ga wa ka fi so tsakanin Allah da manzansa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana son ƴaƴanka, ƴaƴanka suna neman su zaka kan wani tafarki da yin wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, saba dokokin Allah ne. To a nan gurin za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da su. To a nan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganar ka da aikin ka, ba sai ka yi da'awar ka ba. Amma yanzu nan kowa aka ba wa kan zo tsakanin Allah da iyalin gidanka da wanda ce Allah na fi so, manzon Allah na fi so. To amma zuwa auna a ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, saba Allah ne, saba manzon Allah, a yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani ɗan aiki da za a yi bai wuce 3,000 ba, an zo an kashe wa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalin da sun ce sai an yi. To a nan ne za a gargije wallazina amanu, a nan ne za ka ga wata wani sai ce ai ka san mata ya za ka yi da su, za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can, ba sai ka faɗa musu ba, so muke mu tserewa wuta, ku tsoron Allah ku zo mu gudu tare mu tsere tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kaɗai, ya jawo wal mala'ikatu gilazun mala'ikatu alaiha mala'ikatu gilazun la rasulullah ya fassara musu ba. Tunda ce ko an fusa kuma abikum nara, ko ita kadai ya fassara musu da wadansu hadisi na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba ka yi musu gata ba, kai kila in ka faɗa sai ka zama malam, kai to ma sai zai musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfani kuma zama da irin wannan ne? Wallahi wannan wazo yana da nauyi musamman dai a nan garin. Bari mu yi kar mu za mu fada, bari mu yi wallazina amanu ashaddu hubban lillah ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أو تقراء ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا wa anna Allah shadidul azab. In mun ɗauki ƙira'ar walau yaral ladzina zalamu, da a ce azzalumai za su hango halin da za su samu kansu a ciki iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba, ga su ga ita, ga su ga ita a ranar tashin kiyama. Da a ce za su hango hakan, sai aka yi ba kawo jawabi laudin ba. Haka idan ka ɗauki walau tara allazina zalamu iz yarawna azaba Ya kai wanda kake karanta alqur'ani, da zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su, iz yarawna azaba, lokacin da suka hangi azaba a ranar tashin kiyama, sai aka yi shiru, ba a faɗi da ta game ba, saboda mai tunani jike kai inda zai kai tunaninsa, abin ya wuce a faɗe shi ko a rubuta shi ko haruffa wata jumla ta ɗauki nauyinsa. Wannan na cikin balaga ta alqur'ani, haddu jawabin laula, goge jawabin laula. An gane ku? Walau tara idh zalimuna fi ghamarati al-maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, sai ba a faɗi jawabin ba. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl, sai ba a faɗi menene jawabin launin ba. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nari فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين، sai ba a faɗi jawabin launin ba. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا، sai ba faɗi jawabin launin ba. An kula wani sai kawo lau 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 ba tare an faɗi jawabin ba. Balagar shi ne ka siffanta duk abin da zaka siffanta na muni, ka siffanta duk abin da zaka siffanta na kaskanci, ya wuce yadda baki zai iya faɗa. Kaga wannan shine narkon azaba da firgici da Ubangiji ta ala ke. Wato mataki na farko na imani shine idan Ubangiji ta ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alƙur'ani, manzon ya faɗa, an isar mana, mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ku? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu, yaya za mu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, ya za mu daina? To mataki na biyu kenan. In har mutum ya fara wannan tunanin, to akwai sa ran alkhairi da sirri. Amma wanda zai ji baya son a faɗa, dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wa habaici ko an zage shi, wannan ba mataki da ake buƙata mun ya samu kansa. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah. Na biyu sai zai fara tunanin yaya zai yi gyara. Da ya yi kaza, ko da ya bari ana kaza, ko da ana kaza a gaban sa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnar, ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100, gwargwadon ƙarfin imanin da gwargwadon abin da zai iya rage na barna. Akwai wanda Allah bai wa sauran rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci barna ce 100% sai ya kawar da barnan. Akwai wanda zai ga cewa a'a, matakin imanin sa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya tsurewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya tsurewa, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake ɗaukar masu ya yi tasiri, ya ga ya sa cikin walau tara allazina zalamu idh yarawna al'azaba, inda zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su lokacin da suka ga azaba, to da ka ga al'amari mai ban mamaki, to da ka ga waɗanda suke cikin kaskanci wanda yake na ƙarshe. Annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi ga Allah yake gaba ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah ka tsare mu daga azabarka. Sai Allah ya
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
In tabarra allazina tubi'u, tunawa mutane abin da zai faru lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya suka barranta min allazina taba'u, daga waɗanda suka yi musu biyayya da duk wanda aka bi ba Allah ba, aka saba wa Allah a sanadiyyar bin sa, a rannan zai fito yayi bara'a ya barranta daga wanda ya bi shi. Sai ce wa ya ce ka bi ni, in bi na zai maka amfani, wa ni na umarce ka, ni na sa ka. Ina in tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, allazina tubi'u shugabanni kenan waɗanda aka bi, min allazina taba'u waɗanda suke biyayya ne kenan. Wa ra'aw al'azaba, a ranan sun ga azaba da idan su. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukan waɗansu dangantaka da ke tsakanin su ta riga ta yanke, dangantaka ta haifayya, ta auratayya, ta jini, ta gari ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya, ko.
Menene abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a nan ba ya da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Da kawace kawai in ta haɗa ku za ta yi amfani. Imani ne kaɗai ya haɗa ku banda zai amfani, amma duk wani abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a nan ba zai amfani. Shine wata kafa al-asbab, al-asbab al-wusulat, dukkan wani abu da yake kulla tsakanin wani da wani. Wa qala alladhina tabau, su waɗanda suka yi biyayya ɗin nan za su rinka cewa law anna lana karratan, ina ma muna da dama ta mayar da mu duniya, fa na tabarra'a minhum, mu ma barranta a duniya din, kama tabarra'u minna, kamar yadda yau suka barranta daga gare mu a yau a nan a lahira. Mabiya kenan da suka rinka bi shugabannin su, shugabannin suka dora su kan barna. In an je tashin kiyama shugabannin suka yi bara'a, sai ce ina ma za a mai da mu duniya mai musu bara'a a gidan duniya. An gane ku? Allah sai kazalika yurihim Allahu a'malahum, kamar haka ne Ubangiji ta'ala zai nuna musu ayyukansu hasaratin alaihim, abin yin kuka a kansa, suna abin yi wa nadama, shine hasarat alaihim, wa ma hum bikhasirina min nar, da dai ba za su zanto masu fita daga irin wannan ya mai cikin Alqur'ani a wurare masu yawa. Qala allazina haqqa alaihim alqawl rabbana هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. أو وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا ko kafira ko kabira, kamar da kirawoyi guda biyu suka tabbata. Duk wannan dalili ne cewa duk wanda aka bi ba Allah ba, to shi ƙarshe zai yi bara'a a gaban Allah ran tashin kiyama, shi bai ce ka bi. To ka ko cikin waɗanda aka bi akwai annabawa, ba zan san annabi Isa ba. Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Shin kai ne kace da mutane ku riƙe ni ne da mahaifiyata, ku ƙyale Allah ba Allah ba, ku riƙe ni ne da mahaifiyata, kai kace wa mutane haka? Zai ya Ubangiji sarki ya tabbatar maka. In na faɗi wannan ka riga ka sani, ka san abin da ke tare da ni gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan, ba san abin da ke tare da kai ba sai abin da ka sani, domin kai ka san gaibu gaba ɗaya. Annabi Isa zai fara yin bara'a, mala'iku su yi bara'a. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Mala'iku ma su bara'a, annabawa su bara'a, waliyai na gari su ma su bara'a ga dukkan wanda ya bi sai ya ƙyale manzon Allah, dukkan wanda ya bi tafarkin sai ya ƙyale tafarkin Allah, za su ce fa mu da shi. Ina fata an fahimta. Kowa sai ya yi bara'a ranar tashin kiyama daga dukkan wanda ya bi shi. Saboda haka mutumin da yake wajibul ittiba dole ne a bi cikin kowane irin al'amari, cikin abin da ya daɗi da wanda bai daɗi ba, cikin abin da aka bata maka rai, abin da aka daɗa maka rai, shine manzon Allah ka. Duk wanda ba manzon Allah ba, wanda aka turo maka a cikin dole ka bi shi. Na buga mana misali zannan cewa ga khulafa'ur rashidun wanda manzon Allah ya alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ma'ana ko su akwai guda ɗaya daga cikin su da aka ce dole sai ka bi shi. Amma a jumlace idan sun yi ijma'i wajen fatawa, ijma'in su kansu wani ɓangare ne na hujja a wurin wani su malaman usulul fiqh, domin ijma'u khulafa'ir rashidin, saboda manzo Allah ya alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma idza ikhtalafu fa laysa qawlu ahadihim bi aula bil akhdh min al akharin. Idan sun yi saɓani, ba wanda za a ce a tunda Abubakar shi ya fi sauran fadala, magana ta fi sauran ƙarfi. Kowa sai a duba a ga menene kusancin maganarsa da kusancin maganar manzon Allah. Wanda maganarsa ta fi dab da abin da manzon Allah ya tabbatar, maganar ta zama hujja. A ce shi din ba maganar sa ce hujja, maganar manzon Allah ce hujja. To ba da tara kuma wani wanda ba cikin khulafa ba cikin ba da tara wani ba cikin al'asar mubashara bil janna, ba cikin ahlu badr, ba cikin ahlu bai'atar ridwani, ba cikin tabi'a, ba cikin tabi'u tabi'ina, ba cikin tabi'u tabi'u tabi'ina. Ma'ana har mataki huɗu za a yi, wani mataki na biyar, wani sai a zo mataki na 11 kafin a same. To ya za a yi magana su zama hujja kenan? Don haka kimar da kowane malami yake samu a kowane zamani, a kowane lokaci, yakan samu wannan kima ne gwargwadon yadda ya makalkale wa ayoyi da kuma hadisan manzon Allah yake aiki da su. Falalar da yake samu ta isar wa mutane abin da Allah ya Wannan ita ce tabbatar wa malami ɗaukaka da daraja da mutunci da matsayi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai samu matsayi ba har sai ya hana abin manzon Allah dan shi a zo a bi ya samu matsayi, to ya tabbatar ya yi hasara. Kuma duk wanda ya yi kan wannan ya tabbatar ya yi bara'a da juna a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasir. Sai a samu tsakanin shugabannin da aka bi da mabiyan da suka bi su za su kafa cewa juna su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Su mabiya suna Allah wadan ku, ko ne kuka dora mu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba. Su kuma shugabanni suna cewa Allah wadan ku, ko ne kuka mana shigo shigo ba su kuna ta ba mu girma har kuka sa muka ji daɗi muka kasa hakura da abin. Duk za su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Hasarat aikin da za a yi kuka a yi nadama dan ba da amfani. Masalan ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu wala fi wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Idan sai aikin gaba ɗaya ba ya tasiri. Wa ma nas kuma in sun shiga wata a cikin wannan yanayi babu samun damar su. Allah ya tsare. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa laysa nafsun illa wa hiya tanzuru ila baitin fil janna wa baitin fil nari. Babu wata rai da mutuwa za ta zo mata face sai ana nuna mata ga gidanta na aljanna ga gidanta na wuta. Wa huwa yawmul hasrat, ranar hasara kenan. Wato hasarat ranan nadama kenan da cizon yatsa. Fa yara ahlun nari alladhina fil janna wa yuqalu lahum law amiltum fata'khudhuhum al-hasara. Qala fa yara ahlul janna al-bayt alladhi fil nari fa yuqalu laula amanna Allahu alaykum. Za a nuna musu tun a nan gurin a tashi kiyama a tashi nuna musu yan wuta sai su hango wanda ke cikin aljanna sai a yi musu gwado a ce da sun yi aiki na gari da ku ne a can wurin kuma. Yan aljanna sai su hango waɗanda ke cikin wuta ga can cikin azaba sai a ce musu da ku ne a can ba dan Allah ya muku ni'ima. To ranar hasara da ke yawmal hasara ne zai gobe al'amru wa hum fi ghafla. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga wannan hasara da nadama a wancan rana. Sai Allah
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa halalan, arziki wanda yake na halal, tayyiba da dada, wanda baya cutar da hankula ko baya cutar da gangan. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ce za ku bi hanyoyi na shaytan. Hanyoyin shaytan shine dukkan ayyuka na sabo, dukkan ayyuka na bidoyi, dukkan ayyuka na kafirci. Mataki mataki ne. Sabo shine a ƙarshen ƙasa, sannan bid'a ta bi girma, sannan kuma shirka ko kafirci kuma sun tsara dukkan waɗannan. Babban abin da ke kare ɗan adam daga shirka shine ya samu cikakken tauhidi. Abin da ke kare shi daga bid'a shine ya samu cikakkiyar tsayuwa akan sunna. Abin da ke kare mutum daga fadawa cikin ramin sabo kuma shine tsayuwa akan ayyukan da'a. An gane ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bibici hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan ɗin nan a gare ku aduwwun, wato makiyi ne, mubin, mai bayyana adawa ɗinsa, mai bayyana kiyayyarsa a sarari a gare ku. Innama ya'murukum bis-su', sanin shaytan yana umarta ku ne kadai bis-su'i, da mummunan aiki ko mummunar magana. Wadanda suna fassara asu al-i'tiqad al-khas, mummunar aqida, al-fahsha mummunan aiki ne. Wato asu ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi magana da aiki. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, ko kace asu ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi aiki. Abin da ya shafi magana shine wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Sannan yana umartan ku rinka faɗawa Allah irin abin da ba ku da sani a kai. Ku jingina haramci zuwa ga abin da Allah bai ce masa haram ba, ku haramta mutane. Ku jingina halacci zuwa ga abin da ba ku da dalilin halaccinsa. Ku jingina cewa abu kaza wajibi ne ba ko Allah ne ya wajabta ba. Ku.
Ko ku ce haramun ne bayan ba Allah ne ya haramta ba, ko ku mustahabbantar, dukan wani yana ciki, ko ku tanfawa kanku na, ko ku haramtawa kanku dangin waɗansu al'amura waɗanda Ubangiji ta ala ya halatta muku. Duk wannan yana cikin alqawlu ala Allah bila ilmi. An gane ku? Domin yana daga cikin abin da su kafiran Makka suke waɗanda aka saukar musu da wannan aya, itikadin haramta waɗansu dabbobi wanda halal ne gare su, kamar da bahira da wasila da sa'iba da ha. Allah ce ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ha walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib. Al-iftira ala Allah al-kadhib wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Su jingina haramcin abu bayan ba Ubangiji ta ala ya haramta shi ba. Haka Ubangiji ta ala ce kad khasara alladhina kasabu awladahum safahan bi ghairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Suka rinka haramtawa kansu ababen da Ubangiji ta ala bai haramta musu ba. Duk wannan ya zanto alqawlu ala Allah bila ilmi kenan. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala yana kasidi gare mu cewa shaytan fa yana umarta mu ne da mummunar aqida, yana umarta mu da mummunan aiki, yana kuma umarta mu rinka faɗin wani abu da ya shafi Ubangiji wanda mu sani ba. Alqawlu ala Allah bila ilmi. Kaga alqawlu ala Allah bila ilmi fi tahlil wa tahrim, jingina ma Allah halal wa haram, fil ijad wa tahrim, fil istighfar, fi kulli shay. Wanda yafi kowanne hadari fil asma'i wa sifat, jingina ma Allah sunan da bai sa wa kansa ba, jingina masa sifar da bai sa kansa ba, inkarin sunan da ya tabbatar wa kansa, inkarin sifar da ya tabbatar wa kansa, sai na cikin alƙawarin Allah bila ilm. Domin lokacin da Allah ya siffanta kansa da wata sifa, idan ka zo ka rushe su kana son ka kawo wata a madadin ta. To lokacin da ka rushe wata baka da hujja, ka kawo wannan ko baka da hujja, ai cikin alƙawarin Allah bila ilm. Duk wanda yana da khutura, wato mutum ya samu kansa a cikin wannan hali. Sai Allah ya
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Ubangiji ce wa idza qila lahum, idan an ce da su ta ittabi'u ma anzala Allah, ku bi irin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na wahayi akan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qalu sai su rinka cewa bal bari dai nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu muna bin abin da muka samu iyayenmu ne akai. Ku dai sai za ku karanta mana wanda aya ko wani hadisi, ku riƙe kayan abin da muka samu iyaye akai da kakanni shi za mu. Sai Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, wato ba sa hankaltar wani abu na shari'a, wa la yahtadun, ko ba sa kan shari'a, ba sa shiriwa zuwa ga ta hanya daidai, sai a bi su akan haka ko da akan fata suke. Ibn Abi Hatim ya rawaito magana da sanadin su zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare. Abdullahi dan Abbas ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kirayi Yahudawa zuwa ga addinin Musulunci, ya kwaɗaitar da su wato romo da ke cikin biyayya ga Allah da kuma bin tafarki na musulunci, ya tsoratar da su azabar Ubangiji da hukubarsa. Sai Rafi' ibn Kharija ɗaya daga cikin kenan da Malik ibn Auf suka ce bal nattabi'u ya Muhammad ma wajadna alaihi aba'ana, mu ba ruwanmu da abin da ka zo da shi, za mu ba abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu a kai. Wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi wanda yake hasan, a aqidar Abdullahi dan Abbas kenan sanadiyar saukar wannan aya su ne Yahudu ba mutanen Makka. An fahimta ko? Idan mun bi wasu riwayoyin wajen waɗansu salafin kuma za mu ga su kuma suna nuna mutanen Makka da suke da wannan halayya. To a taƙaice dai duka kowane sababi da wanda aka jingina cewa mutanen Makka ne sanadiyar saukar wannan, da wanda aka jingina cewa Yahudawa ne sanadiyar saukar wannan, wato kowanne ya tabbata, domin ƙarshe Ubangiji ya faɗa mana a cikin suratul Zukhruf, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Sunna ce ta dukkan wanda suka saba wa annabawa tun daga farkon annabi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowace al'umma in dai aka turo musu da manzo sai an samu waɗansu daga cikin suna cewa kai inna wajadna aba'ana ala umma, mu fa ga addinin da muka samu iyayenmu da kakanninmu a kai, wa inna ala atharihim muqtadun, ko mu akan sawayen su za mu bi, sawun su muke bi, ta farkin su muke bi, ba za mu saba.
Idan an jingina wa Yahudi kenan ya tabbata za su faɗa, idan an jingina wa mutanen Makka ya tabbata za su faɗa, in an jingina wa mutanen yau a kowane gari shi ma ya tabbata za su faɗa. Duk ba a faɗin wannan. Muna na kan addinin iyaye da kakanni wa da addinin gargajiya. To wannan ita ce hujjar mara hujja, dalilin mara dalili, ya kafe akan abin da ya sami iyaye da kakanni a kai, ya kaucewa abin da aya ta Alqur'ani tabbatar ko hadisi na manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai ai hattara, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Wato ayar fadinta da lafazin da ke nunawa shine abin da ya kamata dan adam ya ɗauki darasi a kai, ba cewa ta sauka kan wani ko kan wani ba. Dukkan mutumin da ya aiki ko magana da ayar za ta gaskata a kan to ayar ta zama ta shi kenan. Idan an ce da su da a ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. A cikin suratul Ma'ida, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. A cikin suratul Luqman, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uhum ila azab as-sa'ir. A cikin suratul Ma'ida da cikin suratul Luqman suka ce nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. A nan gurin ballata da ma alfaina alaihi aba'ana. A can an yi amfani da fi'ilin wajada, a nan an yi amfani da fi'ilin alfa. Fi'ilin alfa a asalin su yana ta'addi zuwa ga kolan guda biyu ne. Za ka yi cewa alfaitu zaidan qa'iman, na samu zaidu a tsaye, kaga Zaid al-maf'ul al-awwal, qa'iman al-maf'ul al-thani. Amma fi'ilin wajada yana cin ɓangare guda biyu, yana da istiraki wajen babin ta'addinin sa, ma'ana wani lokacin ya ta'adda ila maf'ulaini, wani lokacin kuma ya ta'adda ila al-maf'ul wa ila maf'ul wa zuwa ga maf'ul guda ɗaya. To kawo alfaina a farkon jeri da ya zo cikin Alqur'ani ya nuna a sauran wuraren za ka ɗauke shi a daidai yadda aka ɗauki alfaina a nan, almutaaddi ila maf'ulain. To haka san ma waje da waje za ka samu shi ma ya ta'adda ila maf'ulain, illa ya ta an canza maka lafazi za a ƙara wa kamun ɗinka na larabci faɗi. Ina fata an fahimta. Ana an ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, a can awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Da darajatul ilmi da darajatul aqli ayyuhuma Arfa, wata daraja ce ta zama sama tsakanin al'ilmu da al'aqlu? Da a siffanta mutum da hankali da a siffanta shi da ilimi, ilimi ina fata an fahimta. Babban dalili shi ne Ubangiji ta'ala bai taɓa siffantuwa da hankali ba, ko ba a siffanta shi da hankali. Ba a ce Allah ta'ala akhir ta'ala Allahu an zalika wa huwa kabira lam yurid zalika. Ba a dan siffa ce ta al-makhluqat al-makhluqin. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai nafsi bai zo da ita ba, amma ana siffanta Allah madaukakin sarki da ilimi. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ku gode ma Allah in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare shi kuke bauta. Inna ma harrama alaikumul maitata, ku sani kadai Ubangiji ya haramta muku mushe, waddama da jini, wa lahmal khinzir, da kuma nama na alade. Almaitata mushe, dukkan abin da ya mutu ba mutuwa wata shari'a ta amince ba, dukkan abin da ya mutu ba ta hanyar yanka na shari'a ba, cikin irin abin da ake yankawa. Amma akwai abin da baya buƙatar yanka, irin su kifi, irin su fara, maza Allah ne ba ta buƙatar yanka. Ina fata mun fahimta. Haka dukkan halittu da ke cikin ruwa su ma ba sa buƙatar yanka. Wa inna lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Saydul bahri wa ta'amuhu, ta'amuhu shi da abin da ke halatta sai yake rayuwa cikin ruwa, halal ne, sannan ko ba sai an yanka ba. Kaga wannan baya shiga cikin mushi da aka haramta. Addama jini, jini mai gudana, banda jini turarre kamar a wato hanta ko kuma saifa. Wa lahmul khinzir, idan an ce lahmul khinzir wato a kitse ya ce, amma idan an ce shahamul khinzir laham bai shiga cikin wanke dan kar wani ce banda kitsan ai naman ne aka kai haramun lahmul khinzir. Sannan duka kitsan mamnu'ul intifa'i bihi shar'an, ba za ka yi kowane irin nau'in amfani ba wato da alade. Wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka kira sunan wani ba da Allah ba lokacin da za a yanka shi, ko aka yanka shi da sunan Allah amma niyyar yankan neman kusanci zuwa ga wani wanda ba Allah ba.
Ko da sunan Allah ko aka yanka shi to haramun ne. Wato bayan abu an ambaci sunan Allah wajen yankansa, to kuma wata niyya ta sa aka yanka shi? An yanka shi domin layya, domin hadaya, domin fidiya, domin ragon suna, an zo wannan yanka ne na ibada. An yanka shi dan a yalwata wa iyali a gida, a sa su ma su dan more, duk wannan yanka ne na halal. Za su sai mutum niyyar yankan ga kuma sunan wanda aka ambata shi ne Allah. Amma sai aka ce bismillah aka yanka da nufin neman kusanci zuwa ga wani aljani ko wani gunki ko wani aljani ya ba da doka sai an yanka bakin bunsuru, Bilal duk wanda ya ci ya ci haram, ya shiga cikin ma uhilla bihi li ghairillah. Ko da za a sauke bakara kafin a yanka shi, matuƙar dai aljani aka nemi kusanci sai zama haram. Ina fata an fahimta. Har ma malamai suke cewa wai wanne ya fi muni tsakanin dabbar da mai ita ya yanka ta dan yanka na halal, amma sai ya ambaci sunan Almasihu ce bismil masihi yanka, da kuma dabbar da mai ita ya ce bismillah ya yanka, amma kuma ya yanka dan neman kusancin aljani ko wani gunki. Wannan ta biyun wanda aka yanka dan neman kusancin aljani ko gunki ijma'an haram. Amma wannan ta farko waɗansu malamai sun halatta, suka ce in wanda ya yanka ɗin kirista ne ai dama haka yake yanka, Allah ya san haka yake yankan kuma ya ce ka yanka. Waɗansu tafi akan wannan umumin wa ta'amul ladina utul kitaba illun lakum wa ta'amukum illun lahum, umumin wannan ayar suka kalla. Waɗansu kuma suka ɗauki umumin wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Ma'ana da abin da aka yi saɓani da abin da ba a yi saɓani ba ijma'i aka kaga wannan yafi kada da aka yi ijma'i ya fi girman haramci. Dan wancan koya ko ta shubha da wani ya kafa hujja da ita wajen bayanin halaccin sa. Shi na ma uhilla bihi li ghairillah fa man yaqul ghayra baghin wala adin, dukkan wanda ya tilastu ba wai yana mai zalunci ba, ba wai yana mai ƙetare iyaka ba, wala isma alayhi, babu wasu laifi a kai wanda ya tilastu wajen cin ɗaya daga cikin wannan ba tare da zalunci ƙetare iyaka ba. Inna Allah ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Abinda muka faɗa na dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.